Wannan dafa'in za ka iya yin sa, za ki iya yin sa. Mutumin da yake cewa ya yi aikin jalabi, ya yi aikin jalabi ya ga shiru, to ka yi wannan dafa'in. Saboda 'yan uwa mu sani shi fa aikin jalabi da dafa'i yake tafiya. Dole idan kana yin aikin jalabi sai ka rinƙa yin aikin dafa'i. Saboda wani lokacin idan jalabi yayi yawa ba zai tashi yanda kake tunani ba. Saboda idan babu tsari a tattare da kai, to idan aka baka abu da yawa kuma sai ya iya zuwa ya zamar maka matsala. Shi kuma Allah baya zaluntar bayinsa, yana iya bawa kowace rai daidai abin da za ta iya. To idan ba dafa'i malam, ba mamaki idan aka baka maƙiya sa iya yi maka yawa ko kuma ido ya iya yin yawa. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ku rinƙa neman magani, ma'ana na ido. Ku nemi maganin ido da kambun baka, ma'ana da maita. Saboda haka idan kai jalabi, kai jalabi ɗan uwa, wallahi idan jalabin ya fashe maka in babu dafa'i sai ka samu matsala. Saboda baki zai yi yawa, ido zai yi yawa, komai naka sai ga lokaci ɗaya ya zo ya tsaya. To saboda haka na bayar da wannan ayar kwanaki, wani ɗan uwa sai ya mun tambaya a comment section a YouTube channel yake cewa a wanne sura yake. To za mu yi bayanin a surar da yake yanzu kuma mu ƙara bayani akan bayani akan ta dai. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah, amma ba'd. Barkamu da ƙara kasance a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin yake. Gashi, in yansurukumullahu fala galiba lakum. So a cikin Suratul Ali Imran take, ƙarshen Ali Imran, tsakanin ƙarshen da izifin yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadl, ina ganin bai wuce aya 11 zuwa 12 ba, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To a nan take. Yanda ake yi, ka sami tukunya ko ka sami kwano amma na ƙarfe, an gane? Sai ka rubuta aya 99, adadin Asma'ullahi Husna ɗin nan guda 99, to sai ka rubuta aya 99. An ga nan shine farkon ayar, gashi zuwa nan shine ƙarshen ayar. An gan shi? To nan ne zuwa ƙarshen ayar. Idan ka rubuta, in ka rubuta ayar ɗaya haka sai ka ɗauko sunan Allah na farko sai ka sa a nan gurin. Misali in ka rubuta in yansurukumullahu fala galiba lakum, to idan ka zo nan gurin falyatawakkal mu'minun ko wa alallahi falyatawakkal mu'minun shine ƙarshen ayar, sai ka rubuta Ar-Rahman ko ya Rahman. An gane? In ka sake rubuta ayar ka zo wa alallahi falyatawakkal mu'minun sai ka rubuta ya Rahim. So haka za ka yi har sai ka rubuta 99 sai a wanke. Ɗan uwa, idan da dama a kullum ka sha wannan adadin, ka shafe jikinka in za ka kwanta. In kuma wani ne yana nesa da kai za ka saya maka, to ya rubuta maka na sati ɗaya. Wallahi ko da sihiri a jikinka sai ya lalace. Kuma sa'an nan Allah zai tsare ka alfarman Manzon Allah, babu wani mutum da ya isa ya jefe ka jifan ya same ka. Kamar yadda in ka sa ruwa a bayan tukunyar ko bayan kwanon da kai rubutun ba zai zauna ba, haka sihiri zai zo ya sauka jikinka ya gangare, ba zai shiga jikinka ba alfarman Manzon Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya datar da mu baki ɗaya, fatan za a sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu. Haza salam, na barku lafiya.